Ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a daidai wannan lokaci domin gabatar da muhabara ta Asabar ɗin ƙarshen wata kamar yadda muka saba. Wannan ita ce muhadara ta 12 a jerin gwanan muhadara da muke gabatarwa. Muna 1 ga watan Safar, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan 7, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Wanda taken wannan muhadara tamu shine, kamar da sanarwa ta gabata, mecece soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan muhadara, kamar yadda al'adar muhadara mu ta kasance, muna kasa ta kashi ɗai zuwa 10 ko kasa da haka. Wannan muhadara ta kasu kashi abubuwa guda tara, wanda insha Allah cikin kima Allah da ikonsa, in Allah ya ba mu dama, za mu tattauna akan abubuwa guda tara. Na farko, menene soyayya a harshen Larabci da kuma wajen malamai? Sannan a cikin wannan, menene soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam? Na biyu, wane ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Na uku, dalilai akan soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na huɗu shine falalar soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyar, sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma za mu tattauna a kansu insha Allah. Abu na shida, mecece soyayya Annabin sallallahu alaihi wasallam? Za mu kawo wasu misalai da suke nuna cewa wane ko wance tana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka siffanta da waɗannan sifofi, to shi ne za a tabbatar cewa kai masoyin Annabi ne. Abu na bakwai, menene samara, sakamako na soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam? Idan ka soyi, ma'ana ka yi soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene sakamakon abin da zaka samu dalilin wannan a duniya da lahira? Abu na takwas, suwaye masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Abu na tara, mazahirul mahabba, mazahirul mahabbatur rasul sallallahu alaihi wasallam, abubuwan da suke bayyana na soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu abubuwa ne da zara an ga kana aikata su, to za a san cewa wannan masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna a kansu insha Allah a cikin wannan muhadara. Ba tare da bata lokaci ba, za mu ɗauki abu na farko, ta'ariful mahabba lugatan wa istilahan, ma'anar soyayya a harshen Larabci wajen malaman Larabci da kuma wajen malamai, musamman malaman Musulunci. Me ake nufi da soyayya? Muhabba Soyayya a harshen Larabci malamai suka ce shine ma'ana hiyal mailu ila shay'i sa wa hiya naqidul bughd. Soyayya ita ce karkata zuwa ga wani abu da yake faranta ma, kishiyar ma'ana kiyayya ke a harshen Larabci. Ka karkata zuwa ga wani abu da yake faranta maka, kishiyar kiyayya. To wannan ita ce soyayya a harshen Larabci. A wajen malamai suka ce soyayya ita ce almahabbatu hiya mailun nafs ila ma tarahu aw tazunnuhu khairan. Wannan shine soyayya a wajen malamai. Suka ce shine karkata zuwa ga, ma'ana karkatar rai ko zuciya zuwa ga abin da take gani ko take zaton cewa wannan abun alkhairi ne. Wannan shine soyayya a wajen malamai, abin da suka faɗa kenan. Sai kuma abin da yake ta'arifin soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam a dunkule, kafin mu zo mu ga abubuwan da ake nufi da soyayya Annabi. To menene ta'arifin ita soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam? Malamai suka ce soyayya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam asali ne mai girma daga cikin asalan addinin Musulunci. Sannan kuma ita soyayya Annabin nan tana daga cikin imanin bawa da abin da yake zai tsaya ne akan samuwar wannan soyayya. Ma'ana abin da ake nufi, imanin bawa baya kasancewa ya cika ya tsaya sai tare da ita wannan soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba makawa ko kuma musulmi ba zai shiga cikin mumine wanda za a lissafa shi daga cikin mumine ba har sai ya zamto wanda yake son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ay mu'minina najina hatta yakuna rasul ahabba ilayhi min nafsihi. Mutum ba za a lissafa shi daga cikin mumine ba sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine mafi soyuwa a gare shi fiye da ransa ma wanda yake a tsakanin jikinsa, fiye da ɗansa, ‘ya'yansa kenan, da iyayensa da mutane baki ɗaya. Wannan ita ce fa soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba za a lissafa ka cikakken mumini ba, musulmi, har sai ka so Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da komai, fiye da kowa. Sayyidina Umar ya ce, ya ma'aikin Allah, anta ahabbu ila nafsi min kulli shay illa nafsi. Ya ce, ya ma'aikin Allah, in ji Sayyidina Umar, kai ne mafi soyuwa a gare ni fiye da komai sai dai raina kawai. Sai maza Allah ya ce, la ya Umar, ma'ana har yanzu dai soyayyarka bata cika ba da kake mun. To sai ya ce, anta ahabba ilayya min kulli shay hatta nafsi. To sai ya ce, kai ne mafi soyuwa a gare ni ya ma'aikin Allah har raina. To sai ya ce, al'ana ya Umar, al'ana ya Umar, yanzu soyayyarka ta cika ga manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. To wannan ita ce soyayyar manzon Allah. Ita soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka fifita soyayyarsa akan ta kowa a duniya fiye da iyayenka da 'ya'yanka da matanka da dukkanin musulmi baki ɗaya da dukkanin mutane baki ɗaya da dukiya da duk abin da ka mallaka za ka iya sadaukar da shi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka sabai suke suna cewa, a kai ne fansan mahaifina da mahaifiyata ya ma'aikin Allah, bi abi anta wa ummi ya rasulullah. Fansan mahaifina da mahaifiyata a gare ka ya ma'aikin Allah, in zan rasa mahaifina da mahaifiyata zan iya sadaukar da su saboda kai. To haka ake so. Duk abin da aka ce zai taba maka soyayyan manzo Allah za ka iya rabuwa da shi har abada. Wannan shine soyayya ta gaskiya, soyayyar manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Ba wani abu da za ka kwatanta soyayyarsa da ta Annabi kowa ya a duniya. Sannan biyayyar wani, yanda kake son annabin nan sallallahu alaihi wasallam za ka yi biyayya a gare shi makauniyar biyayya. Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi ko an yaqulu sami'na wa ata'na. Kadai zancen mu'mine sun kasance aka kirawo su zuwa ga Allah, abinda Allah ya ce da manzo Allah ya sami'na wa ata'na, za su ce mun ji mun yi biyayya, Allah ne faɗa, manzo Allah ne faɗa, ba wani kokwanto, ba taraddudi, ba kaza. Za su ce kawai mun sallama mun imani, ko mun gano hikima ko ba mu gano ba.
To yana da kyau a gane wannan. Soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce soyayya da take nuna cewa duk wani bai isa ba. In dai manzon Allah ya faɗi magana, to ba zai ci karo da magana wani ba. Idan wani ya gaya maka wata magana ko ya umarce ka da wani abu wanda ya saba na annabi, zaka jefa masa kayansa kowane a duniya, hatta iyaye. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratan takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi. Saboda haka shine ka ce in iyayenku sun kasance aba'ukum wa abna'ukum da 'ya'yanku, wa ikwanukum da 'yan uwanku, wa azwajukum da matanku, aka haɗe wa ikwa wa azwajukum wa ikwanukum aka faɗa gaba ɗaya, wa masakin tardawnaha zuwa ƙarshe, kun fi son su fiye da Allah da manzansa, to ku jira kuna cikin bala'i. Iyayenka da 'ya'yanka da matanka da 'yan uwanka da dukiyarka da kasuwancinka, har sai ka so manzo Allah fiye da wannan, shine imanin kai cika. Wannan ita ce soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta gaskiya. Duk wanda zaka ga yana taraddudi akan abin da manzo Allah ya faɗa, ko kuma ya ga cewa wannan abun mara kyau ne a zuciyarsa, to munafiki ne wannan, akwai matsala a cikin imaninsa. Ko kuma ya fifita soyayya wani fiye da ta annabi, ko ya bi umarnin wani ma'ana fiye da na annabi. Ga annabi ya ce kaza, wani ya ce kaza, ka ɗauki na wani, to lallai har yanzu kai imanin ka bai cika ba. Kowaye zai umarce ka da wani abu, to sai ka duba ka gani abin da ya umarce ka ya dace da yadda annabi ya koyar, magana annabi ce ko kuma ta ci karo da ta annabi. Hakikanin soyayya shine innal muhibba liman yuhibbu yudi'u. Wanda kake so lallai masoyinka, in dai masoyin gaskiya ne, to za ka yi masa biyayya. Shine soyayya gaskiya. Kakka yaudar kanka ka ce kana son annabi sallallahu alaihi wasallam, to amma kuma ayyukanka suna hannun riga da na annabi. Annabi ya ce ka yi kaza ba ka yi, ka bar kaza kana yi, to yana soyayya? Innal muhibba liman yuhibbu ma'ana yudi'u. Wanda yake masoyin gaskiya, wanda kake so, to lallai kai ne masa biyayya cikin abin da ya umarce ka, ba ka saba masa. Abu na biyu a cikin muhadarar mu shine man huwa rasulu sallallahu alaihi wasallam, wane ne annabi sallallahu alaihi wasallam? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine Abul Qasim Muhammad bin Abdullahi bin Abdul Muttalib. Ma'aikin Allah ne zuwa mutum da aljan. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Manzon Allah, Allah ya turo shi zuwa ga mutane baki ɗaya da aljanu. A cikin addinin musulunci an aiko shi ne domin ya nisanta duniya baki ɗaya, ko ya mai da mutanen duniya baki ɗaya zuwa kaɗai ta Allah da bautarsa. Sha'anin annabi sallallahu alaihi wasallam kamar sha'anin sauran annabawa ne, domin aqida ɗaya ce. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu taghut. Ba wani annabi da aka tura face aqidarsa shine ku bauta Allah ku nisanci gumaka. To shi ma annabi aqidarsa kenan. An turo shi zuwa ga duniya baki ɗaya dan ya mai da mutane zuwa ga kaɗaita Allah da bauta. Sannan shine khatimahum, khatimal anbiya, cikamakin annabawa, sayyidul bashar, shugaban yan adam baki ɗaya, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an aiko shi zuwa ga mutane baki ɗaya, kuma shi su musulmai suna imani da cewa shi ne mafi girman halittu baki ɗaya, shi ne shugaban halittu baki ɗaya. Sannan kuma suna kudurta cewa manzon Allah masumi ne, an kare shi daga saƙo, baya saƙo. Allah ya kare shi, shi manzon Allah, daga yin saƙo saboda masumi ne, ba kamar sauran 'yan adam ba masu kuskure, musamman ɓangaren abin da ya shafi risala. To shi sala sai Allah ya sanya annabawa suka zamto masumai, ba sa kuskure, ba sa sabo, saboda saƙon da Allah yake ba su, kuma ba sa mantuwa. Allah ya kiyaye su daga mantuwa ko rashin amana ko ha'inci da sauransu, duk baya daga cikin haƙƙin annabawa. To wannan shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a taƙaice, wanda idan kana so ka san manaƙib ɗinsa da akhlaq ɗinsa da sifat ɗinsa, Sai ka koma cikin littafan da aka ware don wannan, kaman Shama'il Muhammadiyya, irin su Akhlaqur Rasul, an rubuta littafai akan wannan. Nan dai ana haskawa ne ala sabilil misal. Abu na uku a cikin muhadarar mu shine dalilai da suke nuni ko suke kira ga soyayya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu na farko, idan ka duba Qur'ani tun daga Bakara har Nasi, ayoyi yan kaɗan ne suka yi magana akan soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake so a nuna maka muhimmancin sa a nan shine ba wai soyayya ita ce ba, a'a, biyayya ita ce take tabbatar da soyayya. Za ga ayoyi masu yawa sun ninninka ayoyi masu yawa, ba lokaci zan ba da misali dai kawai. Soyayya bai fi waje ɗaya, biyu, uku ba aka ce ku so Annabi da sauran sauransu. To amma saboda a nuna maka biyayya ita ce fa soyayya ta gaskiya, ba wai faɗa da baki ba. To shi yasa za ga a cikin Alƙur'ani ayoyin kaɗan ne wanda suka yi magana akan soyayya. Kamar misali inda Allah yake cewa: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum." Kace ya ma'aikin Allah, idan kuna son Allah to ku bi ni, sai Allah ya so ku ya gafarta muku zunubanku. Kaga an yi magana akan soyayya nan. Idan kuna son Allah to ku bi manzon Allah, fattabi'uni, ni manzon Allah kenan, ni manzon Allah, yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta muku zunubanku. Sannan aya da na karanta ɗazu ita ma tana magana akan soyayya. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratin takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. To sai aka ce ka ce idan ya kasance iyayenku ko ƴaƴanku ko ƴan uwanku ko matanku ko danginku ko dukiyar da kuke nema kuke tara ta ko kasuwancin da kuke jin tsoron tasgaransa, ma'ana lalacewarsa ko ya samu matsala, kun fi son su fiye da Allah da manzansa, to ku jira har sai Allah ya zo da al'amuransa. To kaga a nan ma an yi magana akan mahabba, da kuma aya suratul Baqara da Allah yake cewa: "Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah." Kaga soyayyar Allah kenan. Soyayyar Allah ita za ta yi tasiri zuwa ga soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana son Allah ka bi Annabi, to Allah zai so ka. To shine a nan misali na biyu kenan. Misali na uku daga cikin dalilai da suke nuni akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Allah ya ce: "Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila." Allah ya ce: "Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira." Ya ma'aikin Allah, hakika mun turo ka, mun aiko ka mai shaida kuma mai bushara, wa naziran, mai gargaɗi. Shine inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi, domin ku yi imani da Allah da manzansa, wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, wa tu'azziruhu, ku taimake shi wajen yada addinin Allah da sunnarsa, wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ku girmama shi, wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah kina wannan, ku yi tasbihi ga Allah safiya da maraici. To kaga wannan shi ma yake nuna maka daga cikin soyayyar manzo Allah shine a taimake shi wajen yada addinin musulunci da kuma sunnarsa. Sannan wata aya Allah yake cewa: "Fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'u Nura allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun." Allah ya ce waɗanda suka yi imani da shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa azzaruhu wa nasaruhu, suka girmama shi, suka taimake shi, wa taba'un Nura allazi unzila ma'ahu, suka bi hasken da aka saukar tare da shi, aka saukar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Alqur'ani, to ulaika humul muflihuna, wannan su ne masu samun rabauta. Wannan shine soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa tu'azziruhu wa azzaruhu wa nasaruhu, Ku taimake shi. Ta yaya za ka taimaki manzon Allah? Taimake yaɗa addinin musulunci da sunnarsa, ka taimake shi, shine ƙaunarsa. Sannan wata ba'un nuran lazi unzila ma'ahu, ku bi hasken da aka saukar tare da shi, hasken da aka saukar masa shine alqur'ani. An gane ko? To wannan shi ma yana daga cikin abin da yake nuna soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu samun rabauta. Wata aya Allah yake cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'din fi kitabillahi min al mu'minina wal muhajirina. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya fi cancanta ga mu'minai a karan kansu, su so shi fiye da kansu da iyalansu da komai. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Sannan matansa iyayensu ne, matan annabi iyayen mu'mine ne. Haramun ne bayan annabi ya bar duniya wani ya auri matansa saboda iyaye ne. An gane ko? To wannan shi ma yana nuna maka, kowa ya saurara, ku saurara mana. Magana annabi ake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, za mu zo ai za a karanta muku abin da yake nuna soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga yau ka gane. Annabi yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa waladihi wan nas ajma'ina. Kaga wannan hadisi shi ma ya magana akan soyayya ko? Manzo Allah ya ce imanin ɗayan ku baya cika har sai na kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi, ko ni manzo Allah kenan, ni ne mafi soyuwa a gare shi fiye da mahaifinsa da ɗansa da mutane baki ɗaya. Wannan shine kaga a habba ilaihi kenan ko soyayya kenan. Sai ka so annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da iyayenka, uwa da uba, da 'ya'ya baki ɗayansu, maza da mata, da mutanen duniya ma baki ɗaya. To shine imanin ka ya cika, kamar yadda muka ji hadisin Sayyidina Umar ɗazu. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi. Wani hadisin, hadisin Umar radiyallahu an, wanda na kawo ɗazu, yake cewa ya Rasulullah, anta ahabba ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. To sai manzo Allah yake ce masa ai har yanzu imanin ka bai cika ba har sai ka so ni fiye da har ranka, ba ma iyalanka da matanka da komai da dukiyarka, har ranka da za a ce ka ba da ranka a kaina za ka ba da shi. Wannan shine soyayya. Sahabbai su ne fa masoyan annabi na gaskiya fa, wanda sun sadaukar da komai nasu don kare annabi. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Allah ya ce su ne mu'mine na gaskiya. Wasu an sun rasa ransu saboda kare annabi, wasu sun rasa dukiyar saboda kare annabi, wasu sun ba da komai, sun sadaukar da komai nasu. Ina Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu, ya kasance saboda san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da addini, mutum ne dan kwalliya, mutum ne dan gata, wanda yana daga cikin aka yi taro a Madina bai zo ba, taron bai ba. Yana daga cikin matasa wanda Allah ya musu gata saboda uwarsa tana da dukiya. Idan aka yi taro Mus'ab bai zo ba, za a ce lalle taron bai cika ba saboda dan kwalliya bai zo ba. Da ya karɓi musulunci, mahaifiyarsa ta juya masa baya, ta ce ba shi ba ita, duk abin da take masa ta janye, ya shiga talauci da tsanani. Shi kuma ya zaɓi soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da duniya da mahaifiyarsa. Ya ce in dai haka ne ba zan taɓa komawa zuwa gare ki ba in dai akan annabi ne. Haka ya ci gaba da rayuwa, ba ruwansa da abin duniya da mahaifiyarsa, dan ya rasa abin duniya menene tunda yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya mutu, Allah ya kawo ajalinsa, sai aka zo aka rasa likafanin da za a rufe shi ma, sai ƙaramin likafani, in an rufe kansa sai kafar ta buɗe, in an rufe kafar sai kan ya buɗe. Manzo Allah ya kalla ya mamaki, ya ce wannan fa shine Mus'ab bin Umair. Kaga yanda aka waye gari duk gatansa saboda musulunci, yanzu ya rasa gata a duniya, ya zaɓi musulunci da annabi, likafanin da za a rufe shi ma an rasa.
Isasshe. Manzo Allah ce ku rufe kansa, sai ku sa wannan me yake da suna ganyayyaki a wajen kafafuwansa, a rufe inda bai rufe din ba. Wannan fa ita ce soyayya ta gaskiya. Su ne sahabbai. Har sai ka so manzo Allah fiye da komai naka, ko za ka rasa ranka dan annabi, za ka iya bayarwa dan ka kare annabi. Saboda haka a cikin wani hadisin manzo Allah ya ce la tadruni, la tadruni kama adratin nasara ibn maryam, fa inna ma ana abduhu faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Manzo Allah ya ce kada ku kururuta ni, kada ku zuzuta ni kamar yadda nasara suka zuzuta Isa dan Maryam, suka ce ai Isa dan Maryam Allah ne, wasu suka ce ma dan Allah ne. Kadai ku ce ni bawan Allah ne kuma manzansa ne. Shine soyayyar manzan Allah fa. Ba sha ma'ana wanda suke sha'irai, masu waƙa, masu kasida da suke sa suke ba manzan Allah sifa ta Allah, kuskure ne, ba soyayyar manzan Allah ba ce. Ka ɗauki sifa Allah ka ba manzan Allah, manzan Allah baya farin ciki da kai. Manzan Allah da kansa ya ce ka ku zuzuta ni, ku bani matsayin da ban kai ba. Matsayin Allah shine kamar yadda Isa ɗan Maryam nasara suka yi masa dalilin me ƙetare iyaka, itrahi ko itrahi a ma'ana fil mada, ƙetare iyaka wajen yaban annabi. To sai ga mutum wani ya yi kuskure ya fita daga musulunci ma dalilin wannan. To saboda haka yana da kyau a lura, manzo Allah ya faɗa ka ku zuzuta ni, wannan ba soyayyar manzo Allah bace. Mafi soyayyar manzo Allah ka ce bawan Allah ne, manzo Allah ne. Manzo Allah ya fi jin daɗin wannan. Wani sai ya zo ya ce ko ya ma'aikin Allah ka azurta mu, ya ma'aikin Allah ka ciyar da mu, ya ma'aikin Allah ka saukar mana da ruwan sama. Haka wannan ƙetare iyaka ne, ba haka ba. Allah ne yake yin wannan. Sifar Allah ka keɓance ta ga Allah shi kaɗai, shi manzo Allah sifarsa ka keɓance shi da ita shi kaɗai. Ƙetare iyaka ne, ba ƙauna bace, ba soyayya bace ta annabi sallallahu alaihi wasallam ka ɗauki matsayin Allah ka ba annabi. To shi yasa a wannan hadisi manzo Allah ya ce la tadruni, la tadruni kama adratin nasara umma, kada ku zuzuta ni, ku kururuta ni, ku bani matsayi na Allah. To wannan baya daga cikin soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ba soyayya bace wai kana nuna cewa kai masoyin annabi ne, ba girmamawa wajen yaban annabi, lafazan da ake faɗa ba kyau, ko mahaifinka ba za ka kira su da wannan ba, ba za ka kira shi da wannan ba, kuma ka ce kai masoyin annabi ne, ba girmamawa. Ma'ana li tu'azziru wa tuwaqqiru wa tusabbihu, ina wannan? Sannan manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, salasun man kunna fihi wajada halawatal iman. Abubuwa guda uku wanda ya same su ya samu zakin imani. An yakuna Allah wa rasulahu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Daga cikin abubuwa guda uku kenan. Mahalli shahid, ya kasance Allah da manzansa su suka fi soyuwa a gare shi fiye da sabaninsu. Duk wani abin da yake Allah da annabi, to zai biyo bayan soyayya Allah da ta annabin ne. Duk wani abin da yake na duniya, in dai zai ci karo da soyayya Allah da ta annabi, zaka jefar da shi, kai baran baran da shi har abada. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikwanahum aw ashiratahum. Allah ya ce ba za ka taɓa samun mutanen da suka yi imani da Allah da ranar lahira ba suna ƙauna wanda ya saba wa Allah da manzansa, ko da sun kasance iyayensu ne ko ‘ya'yansu ko ‘yan uwansu ko danginsu. Sai aka ce ulaika kataba fi qulubihim imana. To a nan shine manzo Allah ya ce wanda ya samu waɗannan abubuwa guda uku ya samu zaƙin imani. Allah da manzo Allah su zamto su ka fi so fiye da kowa. Wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an anqadhahu Allah min, kama yakraha an ya'uda, kama yakrahu an yuqzafa fin nar. Nabi shine ka so mutum baka son shi saboda Allah, ka gina soyayya alwala wal bara saboda soyayya Allah da annabi. Duk wanda kake son shi saboda yana son Allah da annabi ne kake son shi, sai ka kaunace shi. In ba shi ba Allah ba annabi, ma'ana ba Allah ba annabi, to kai ma za ka yi ba shi. Wanda ita ce hakikanin soyayya. Sannan ka dinga kyamatar ka koma cikin kafirci kamar yadda kake kin a jefa ka cikin wuta. Waɗannan su ne abubuwa guda uku.
Wannan shine fa dalilai kaɗan daga cikin wasu dalilai da suke nuna a soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dalilan suna da yawa gaskiya, to amma za mu taƙaita duba da lokaci, lokaci ba zai ba mu dama. Za mu tafi na abu na huɗu a muhadarar mu, shine fadl muhabbatir rasuli sallallahu alaihi wasallam, falalar soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin falalar soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam, abu na farko shine yana daga cikin mafi mahimmancin rukunan imani. Ita soyayya Annabin tana ɗaya daga cikin mahimman rukunan imani, domin an ce an tu'mina billahi wa mala'ikatihi, ko an tu'mina billahi wa imani da Allah da manzansa yana da cikin rukunan imani. To menene imani da manzan Allah din sallallahu alaihi wasallam? Shine da'atu fi ma amara wa tasdiqu fi ma akbara wa ijtinabi ma naha anhu wa zajara wa alla yu'badu Allah illa bima shara'a. Wannan fa shine soyayyar manzan Allah. To saboda haka daga cikin falalar soyayyar Annabi shine yana daga cikin mafi mahimmancin rukunan imani. Sannan soyayyar Annabi, abu na biyu, tana ƙara kusancin bawa ga Ubangiji. Wata aya da muka ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum, ko wa yaghfir lakum dhunubakum. Idan kuna son Allah to ku ba Annabi, ku so shi. Bayan kun so shi, ku masa biyayya, ku yi koyi da abin da yake aikatawa, ku yi addini da abin da ya koyar. Yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta muku zunubanku. Daga cikin falalar soyayyar manzo Allah tana ƙara sa bawa ya samu kusancin Allah. Abu na uku, soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam tana sa mutum ya zamto cikin 'yan aljanna da kuma kuɓuta daga wuta. Don manzo Allah ya ce kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Duk al'umma ta za su shiga aljanna dukkaninsu, sai dai wanda ya ki. Ƙila wa man ya aba ya rasulullah? Suka ce, aka ce waye zai kiya ma'aikin Allah? Sai ya ce man afa'ani da kal aljanna wa man asani faqad aba. Wanda ya mun biyayya zai shiga aljanna. Biyayya manzo Allah shine ka so shi kai masa biyayya. Wanda yake kuma shine yake shiga aljanna. To daga cikin falalar soyayyar manzo Allah za ta sanya ka ka zamto cikin yan aljanna insha Allah, kuma ka kuɓuta daga shiga wuta. Sannan soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin falalarta tana taimakawa wajen biyayyar Allah. Domin idan kana yawa manzo Allah, kana son manzo Allah, to zai taimaka maka wajen biyayyar Allah. Dalilin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to zaka yi koyi da abin da ya zo da shi. Kuma abin da manzon Allah ya zo da shi shine abin da Allah ya ce, shine addinin Allah. Dalilin wannan a soyayyar manzon Allah daga cikin falalan shine zai taimaka maka wajen biyayyar Allah. Sannan daga cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma falalar soyayyar manzon Allah shine tana sa bawa ya ɗanɗani zaƙin imani, kamar yadda muka karanta a cikin wancan hadisin. Daga cikin falalar soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai bin tsatsan manzon Allah da koyi da shi. Wannan shi ma daga cikin falalar soyayyar manzon Allah kenan. Kamar yadda muka kawo innal muhibba liman yuhibbu yuti'u, wanda yake masoyi ga abin da yake so yake yawa biyayya. To daga cikin falalar soyayyar manzon Allah sallallahu tana sa mutum kullum burinsa ya ga menene zai aikata irin na Annabi, menene zai yi koyi da Annabi. Duk wannan falalar soyayyar manzon Allah ce fa. Soyayyar za ta sa ka dinga gabatar da addini irin na Annabi. Sallah ce sai ka ce ya Annabi yayi, azumi ne ya Annabi yayi, azkar ne na shiga gida da dukkan nau'in azkar. Wani mutum ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'aikin Allah, idan muka bar duniya, bayan kowa ya bar duniya muna kewa ya ma'aikin Allah, za ka yi sama da tare da annabawa, mu kuma ba za mu sake ganin ka ba masoyinmu. Sai manzo Allah ya ce ai almar'u ma'a man ahabba, wanda mutum yana tare da wanda yake so a ranar kiyama. To sai tabbatar mu sai sahabbai suka farin ciki ƙwarai da gaske, sun ɗauka cewa aka bar duniya sun rabu da Annabi. Sai manzo Allah ya ce a'a, mutum yana tare da wanda yake so fa a ranar kiyama, za a haɗa ka da shi, za ka makoce shi. To kaga daga cikin falalar soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam tana Sa mutum ya dinga ƙoƙarin koyi da annabin sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin falalar soyayya annabi sallallahu alaihi wasallam, tana sa mutum ya samu kusanci zuwa ga Allah. Waɗannan su ne a taƙaice wasu daga cikin falaloli na soyayya annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai sifofin annabi sallallahu alaihi wasallam, abu na biyar a cikin muhadarar mu kenan. Sifofin annabi, amma na ɓangaren muna nufin khulqiya kenan, ba khalqiya ba. Wanda yake sai ya karanta sifofin annabi na khalqiya, na halitta, ya je karanta Shama'il Muhammadiyya da sauran littafai, akhlaqur rasul da sauransu. Sifofin annabi na halitta, yanda za a sifanta maka ya annabi yake, sifofinsa ya kaza ɗinsa, ya kaza ɗinsa. Amma mahallin shi mu za mu magana akan sifofin annabi na ɗabi'a, ba na halitta ba. To daga cikin sifofin annabi sallallahu alaihi wasallam na ɗabi'a akwai gaskiya da amana. Duk masoyan annabi zai sifantu da wannan. Wanda yake koyi da annabi da gaskiya, da gaske har zuci, za ka same shi mai gaskiya ne, sannan mai amana ne. Za ka ce gaskiya ta ƙunshi komai. Imani na gaskiya, ka yi imani da Allah da gaske, ka yi imani da annabi da gaske, kana son annabi da gaske, to wannan shine as-sidq wal amana. Abinda kake yake bayyana na zahiri haka yake a zuciyarka insha Allah. Sabanin munafikai, za ka sun bayyana alkhairi sun ɓoye sharri, sun bayyana musulunci sun ɓoye kafirci. To kaka zamto haka zalwa da hain, kaka zamto ma abocin fuska biyu, ka zo da wannan fuska, ka zo da wannan fuska, ko ka je wannan waje da wannan fuska, ka je wajen wannan fuska, ka zamto kaifi ɗaya. To shi musulmi ko kuma sifofin annabi na halitta, na ɗabi'a kai, akwai gaskiya da amana. Shi yasa suka ce radina bil amin, saboda sahabbai, lokacin sahabbai da kafirai ma wanda ba musulmi ba sun yarda da annabi mai amana ne, har ajiya suke kai masa, sun san ba za a taba ba, sun yarda da amincinsa da amanarsa. To ya kamata muna magana akan soyayyar manzo Allah ko sallallahu alaihi wasallam. To soyayyar manzo Allah, ka zama mai gaskiya da amana. In dai har kana son annabi, ka siffanta da gaskiya da amana. Kada ka zamto makaryaci da mai cin amana kuma. Ka yi hannu riga da annabi kenan, ma'ana kana yin wasu ɗabi'u wanda ba na annabi ba kenan. Mumini baya ƙarya, ko da komai ƙanƙantarta. Wasu zai fake ya ce kaza da kaza, a waya an kira shi ya ce ina waje kaza, kuma yana ɗaki a kwance, ko ba na ƙasa, ko ba na jihar, ko yana ganin abu ne mai sauƙi. Ƙaryan nan fa tana daga cikin manyan zunubai, alkaba'ir. Yana da kyau mu nisanci ƙarya da cin amana. Baya daga cikin sifar annabi sallallahu alaihi wasallam. Sifarsa shine gaskiya da amana. Sannan abu na biyu daga cikin sifofin annabi akwai tausayi. Bil mu'minina ra'ufur rahim. Manzo Allah ga mu'minai mai tausasa ne, mai jin kai, yana da tausayi, yana da rahama. Shi yasa sahabbansa ya yi musu mu'amalar da suka ƙaunace shi, suka kewaye shi, suna tare da shi koyaushe, sun ba da komai dan shi, ma'ana sun ba da komai nasu saboda kare shi, shi annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya tausaya musu, ya tausasa musu. To daga cikin sifarsa tausayi ne ga kowa, da mutane da dabbobi da wanda suke manya da yara da mata, duk maza Allah ya tausaya musu. Sifarsa shine tausayi, rahama. Bangaren mata ya ce istausu bin nisa'i khairan fa innahunna khuliqa, ma'ana fa innahunna khuliqna min ad-dal' wa inna a'waja shay'in min ad-dal'i shine a'la, in zahabta tuqimahu kasartu. Kaza ya ce ina muku wasiya da mata, ku kyautata musu, ku tausaya musu, domin an halicce su ne daga ƙashin haƙarƙari. Mafi karkacewa ƙashin haƙarƙari shine samansa. In ka tafi kace za ka miƙar da shi, sai ka karya shi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin sifofinsa, daga cikin rahamarsa da tausayinsa, hatta ƙananan yara yana tausaya musu. Aqra bin Aswad ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina da 'ya'ya guda 10, ban taɓa sumbanta ɗaya daga ciki ba, ban taɓa jan ɗaya a jiki na sumbance shi na ja shi a jiki ba. Shi manzo Allah ya ce man la yarhamun nasa la yarhamuhu Allah, wanda baya tausaya wa mutane shi ma Allah ba zai tausaya masa ba. Kaga wannan duk an baka misalai Sannan daga cikin misalin rahaman manzon Allah tausayinsa, dabbobi ma yana tausaya musu. Yace wali idda ahadukum shafaratahu wali yurih zabihatahu, ɓangaren yanka kenan. Manzo Allah ya ce ɗaya daga cikin ku in zai yanka ya je wasa wuka sa dan ya hutar da abin da zai yanka, kai ya wahala da wannan dabba ya ta kakara mata wuka mara kaifi. Ya ka ce ka je ka samu wuka ka kaifa ta ko ta yi kaifi, kana sawa sai ta shige, ka hutar da ita, ka hutar da kanka. Aka ce walau rahimta, ma'ana aka ce zabihatan, law rahimta walau zabihata usfurin rahimahullah, man rahima walau zabihata usfurin rahimahullah, wanda ya tausaya ko da wajen yanka tsuntsu ne ya tausaya, to shi ma Allah zai masa rahama, zai tausaya masa. An gane ko? Daga cikin sifofin annabi tausayi. Sannan daga cikin sifofin annabi at-tabassum, shine murmushi. Shi yasa ya ce maka la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akaka biwajhin dalik. Kada ka raina abun alkhairi ko da ka haɗu da ɗan uwanka ne ka saka masa fuska. Sifan manzo Allah ce kullun annashuwa. Suka ce manzo Allah in yana farin ciki yana annashuwa ga fuskarsa tana walwali kaman wata, saboda farin ciki goshinsa yana haske da fuskarsa, ana gani a fuskarsa ga murmushi. In yana bakin ciki wani abu ya faranta masa, shi ma suna gani a fuskarsa, sai a ga fuskarsa ta yi ja. To manzo Allah sifarsa murmushi koyaushe, baya zamtuwa yana murtuki fuska. Abu san kam ɗadira ko baya yin wannan. Saboda haka ka zamto mai annashuwa da mutane, in ka haɗu da kowa sakan mai fuska. Ɗabi'a manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam, faran faran da mutane. Sannan daga cikin sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine tausasawa da sauƙaƙawa. Domin ya ce inna rifqa fi shay, ma'ana fi shay'i, inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu wa la yanza'u fi shay'in illa shanahu. Manzo Allah ya ce tausasawa a cikin abu ba kuma yake ƙarawa ba, sai dai ya ƙawata wannan abu. Sannan ba za a cire tausasawa a cikin abu ba shi ya lalata abun ya rusa shi. Daga cikin sifar manzo Allah shine tausasawa da sauƙaƙawa. Daga cikin sifar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam az-zuhudu, gudun duniya. Manzo Allah bai ɗauki duniya bakin komai ba. An ba shi zaɓi ya zamto annabi, sarki mai mulki mai kaza, ya ce a'a, a bar shi a matsayin annabi talaka. Sai a yi kwanaki ba a dafa abinci ba a gidansa wata guda ko biyu, sai dai a sha ruwa da dabino, shi kenan an haƙura, saboda duniyar ba a bakin komai take ba. Manzo Allah ya ce a cikin hadisi, inda ma masali, ya ce misali na a duniya karaki zillin istazalla bi shajara sun ma'ana sun marta hila ko hau kama kala. Manzo Allah ya ce misali na a duniya kan misalin mutum ne ya zo bakin bishiya, ya dan zauna a bakin ta, ya dan sha iska, ya tashi ya tafiyarsa. To haka manzo Allah ya ɗau duniya, bai ɗauke ta bakin komai ba. Menene a gidansa? Ka je ka karanta sifofinsa da tarihinsa, ka ga me wacce shimfiɗa yake kwanciya, tabar makaba yana kwanciya a kanta, har ta masa shati a kuncinsa da abin da ɗinsa, bai dame shi. To daga cikin sifan manzo Allah gudun duniya, bai ɗauki duniya bakin komai ba. Saboda haka shine zuhudu, gudun duniya. Daga cikin sifofin annabi sallallahu alaihi wasallam asabaru, haƙuri. Yana da tsananin haƙuri, domin ya ce ba wani ɗaya daga cikin mutane da za a bashi wata kyauta mafi yalwa da falala fiye da haƙuri. Daga cikin haƙurinsa an ka duba akwai wanda ya zo ya shaƙe shi, mun sha faɗa, har wuyan sai ya shaci, sai ya ce mu sake ni, mana Allah ya ce ya sake, sai ya sake shi. Ko yana so a bashi kyauta ne da sadaka da sauran har sabai sun yi kansa. Sai annabi ya ce ku ƙyale shi, ya ce ku je ku bashi abin da yake buƙata, ku kara masa, ku kara masa. Wannan haƙuri ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin sifofin annabi akwai alkaram wal bazal, karamci da kyauta. Manzo Allah ba marwayi ba ne. Aka ce karihil mursala, haka manzo Allah yake, kamar iska wacce aka turo ta guguwa, haka yake kyauta, bayarwa yake, bayarwa yake. Yana kyautar da man la yakhshal faqar, kyautar da wanda baya jin tsoron talauci. Haka manzo Allah yake. Kana masoyin annabi baka kyauta, kana masoyin annabi masu marwaci matsolo ko ai ba masoyin annabi ba ne. Manzo Allah bayarwa yake, bayarwa yake, bayarwa yake.
Akwai wanda ya zo ya ce, ya ma'aikin Allah, wannan dabbobin raƙuma za a bani? Ya ce kana so, ɗebi 100. Ya ce za a iya ƙara? Ya ce ƙara 100. Ya ce za a iya ƙara 100. Ya ta bashi. Sai da ya je wajen mutanen sai ya ce, na baro mutumin da baya jin tsoron talauci, ku taho musulunci, ku taho musulunci. Manzo Allah kenan san in zai bayar da yawa yake bayar. Karamci kenan ko? Da kyauta. Za a kawo abu a majalisinsa yana zaune, kafin a tashi a rabar da shi. Baya ajiye abu dan gobansa. A ce bari a ajiye abincin gobe da jibi, a'a. Sai dai abin da zai ajiye dan ya biya bashi, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Karamci da kyauta sifarsa ce. Sannan daga cikin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kyautata ɗabi'a ga iyali mata. Yana kyautata ɗabi'arsa, yana tausasa musu, yana jansa a jiki, yana mutunta su, yana tausaya musu. Wannan shi ma sifar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Yana sauƙaƙa musu duk rauninsu, yana ƙaddara su a matsayin wanda suke da matsayi da daraja, mata da yara, yana ba su matsayinsu. Daga cikin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine as-safai wal afa, wal afu, kau da kai da afuwa. Manzon Allah yana da tsananin kau da kai da yin afuwa akan abin da aka yi masa. Idan kai masa abu zai iya maka afuwa har abada, an manta abun shikenan, ya ma afuwa, ya kau da kai. Duk sifarsa ce. Wannan kaɗan ne daga ciki. A matsayinka na masoyin manzon Allah sai kai koyi da waɗannan a gani ta ma'ana tasirin wannan a rayuwarka. A ga abin yana tasirantuwa a rayuwarka. Ba ka dinga cewa kai masoyin annabi ne kana koyi da annabi kuma duk baka kwatanta waɗannan abubuwa. Kwatantawa aka ce kai, ka dinga kwatanta. Abu na shida a cikin muhadaran mu shine mecece ma soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda mutane suke yi a yanzu na kirkiro bid'o'i shine soyayyar manzon Allah, tarurruka da bike-bike da waƙe-waƙe da raye-raye da ibadu kala-kala shine soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ci ba wannan ne soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakikanin masoyan annabi sallallahu alaihi wasallam shine zai sifanta da waɗannan abubuwa. Na farko, ta'azimuhu wa tawqiruhu wal adabu ma'ahu, girmama shi da mutunta shi da ladabi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Masoyan annabi na gaskiya shine za ga yana girmama annabi, yana girmama annabi. In aka ce girmama annabi, wajen ambatan sunansa zai girmama, ba zai kira sunansa kai tsaye ba. In an kira shi zai masa salati. Sannan zai girmama hadisansa ko maganar manzo Allah in ana karantawa. Wannan girmama manzo Allah ne fa. Baya raye an ce ana karanta hadisin annabi, daga cikin girmama shi masoyin annabi baya magana, zai girmama maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wasa. To daga cikin soyayya annabi shine girmama shi da kuma ladabi tare da annabi. Magabata na ƙwarai in hatta hadisi in za su karanta sai sun canja kaya masu kyau. Imam Malik haka yake, a je a yi wanka, a sa kaya masu kyau, a sa turare, a zo a zauna akan kujera, sai a karantar da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa girmama manzon Allah ne fa, shi yasa ya haka. In ka tambaye shi hadisin annabi a hanya ba zai gaya ba, ka wulaƙanta hadisi. Sai an zo an zauna an nutsu an yi tsarki an zuwa. To daga cikin soyayya manzon Allah girmama shi. Girmama shi yana ɗaukar girmama hadisinsa da maganarsa da sunnarsa. Na biyu, gabatar da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan dukkan kowa na duniya. Aka ce Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasul. Ya ku da ɗaukan imani, kada ku wuce gaban Allah da manzon Allah. Menene wucewa gaban Allah da manzon Allah? Ka je ka aikata abin da Allah bai ci ba, abin da manzon Allah bai ci ba. Ka wuce gaban manzon Allah ke. Shine ka kirkiro sabon abu a cikin addini. Man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin wannan al'amari na musulunci wanda babu shi, manzo Allah bai koyo ba, an mai maka wannan, ba soyayyar manzo Allah ba ce. Wata ruwaya, man amila amalan laysa alai amra fa huwa radd. Wanda ya wani aiki, ya aikata wani aiki wanda ba manzo Allah ya umarni ba, an mayar da shi, ba za a karɓa ba. Baya daga cikin soyayyar manzo Allah ka kirkiro wani taro ko ka ce dan girmama ko tunawa da haihuwarsa. Wannan ba girmama manzo Allah ba ne, baya daga cikin soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko.
Ko kuma gabatar da wasu zikirai ko salatai ka kirkiro da kanka dan yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan baya daga cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? To shine gabatar da manzon Allah akan kowa da yake a duniya da kuma magana kowa na duniya. Magana manzon Allah ita take sama. Duk wani malaminka, duk wani shehinka, duk wani mahaifinka ko mahaifiyarka, idan ya maka wata magana wacce ta saba manzo Allah, za ta jefar da magana ka ɗauta annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya a duniya, ko da malaminka ne, ko da ni ne misali na kawo muku son zuciya, na faɗi wani abu wanda ya saba na annabi, ku jefar da shi, ku ɗau na annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine daidai, shine amana. A gaya wa mutane cewa addini shine abin da wanda zai gaya maka ya ce annabi Allah ya ce, annabi ya ce, ba an ce na ce kaza ba. Abin takaici da damuwa shine wanda zai ƙoƙarin yanzu ya rushe hadisan annabi, kuma shi yana ƙoƙarin ya tabbatar muku da maganarsa. Ko idan ya rushe hadisan annabi ya ce ba a Qur'ani za a bi zalla, to waye zai fasara ma Qur'ani? Ai maganarsa ce zai fasara, yana ƙoƙarin ku karɓi nasa ku bar na annabi. To kaga wannan son zuciya kenan da halaka. To dole daga cikin soyayya manzo Allah shine ka gabatar da annabi akan kowa. Sannan daga cikin soyayyar annabi a sana'u alaihi bima huwa ahli, yabo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya cancanci a yabe shi da shi, shi ma soyayya manzo Allah ce. Idan ka yabi annabi sallallahu alaihi wasallam abin da bai cancanta ba, to ba soyayya annabi bace. Kamar da nasi na faɗa ɗazu, ka kwatanta shi da cewa Abdullahi wa rasul, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Duk duniya mai imani musulmi ya yarda cewa annabi ya fi kowa daraja, annabi sama yake da kowa. Duk mai imani musulmi ya yarda da wannan, ba wanda yake kokwanton wannan. Saboda haka ka tsaya iya siffar da Allah ya siffanta da shi, bawan Allah, manzon Allah ne. Duk abin da zaka jingina annabi ba za ka kara masa daraja ba fiye da wacce Allah ya bashi. Ka zo ka siffanta shi da sifofin Allah, kaga bai cancanta. Iya abin da yake ba za ka zo ka ce annabi ya azurta ka ba, ko ya shayar da kai, ya saukar da ruwa, ko ka je bakin kabarinsa ka roƙe shi. Duk wannan ibada ce ta Allah, ba a yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba soyayya annabi bace. Annabi ya hana wannan. Idan kai wannan ka saba annabi, kai ba masoyin annabi ba. To daga cikin soyayya annabi shine ka yabe shi da abin da ya cancanci a yabe shi da shi, a yi masa kasida da abin da ya cancanci a yi masa kasida da shi, wacce take ba shirka, ba iqra'i, ba shirka a cikin kasidar, ba kiɗa. Kamar Hassan bin Sabit ba sun yi kasida ga annabi ba? Menene a cikin tsagwaran tauhidi ne da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzon Allah yana cikin tafiya, sai ya ga irin mata haka sun to za su kai amarya. Ka san ana al'adar waƙe-waƙen amarya ko? A Hausa ma, a Hausa shekarun baya ana yi, in za a kai amarya akwai waƙa kai amarya, iyaye na da suna yi. To su ma suna yin wannan, an taho amarya za a kai ta, ana tafiya a ƙasa. To da suka ga annabi sai suka ce wajina nabiyin ko ya alamu fil gadi. Sai ta ce a cikin ma akwai wani annabi ma wanda ya san abin da gobe zai faru. Sai ya ce a'a, ko ma abin da ke faɗa kafin wannan lokacin, wannan ban tantance shi. Allah ne ya san abin da zai faru gobe ba ni ba. Kaga a take nan manzo Allah ya kwafe ta. Ko ya ce a'a, ba wannan magana. Kai, ba wannan magana. Ki dawo ki ci gaba da waƙe-waƙen ku na al'ada na kai amarya, amma ki ce a cikin ku akwai annabin da ya san abin da zai faru gobe. Kin bani sifa Allah kin. Sai manzo Allah ya kwafe ta, ya mata faɗa. Sannan wata rana wani mutum ya zo wajen manzo Allah ya ce masha Allah wa shi'ita, Allah ya so kai ma ka so ya ma'aikin Allah. Sai manzo Allah ya ce la, a'a, bal qul ma sha Allah, ma sha Allah wahda. A'a, kaka faɗa ka ce Allah kaɗai shi ya so. Laula Allah wa laula fulan, ba dan Allah ba, ba dan wani ba, duk shirka ne wannan. An gane ko? Ba a faɗa wannan. Saboda haka kai, ina wannan ne? Wannan yaran suna damuwa, kuna kallon su babu za a kure ku. An gane? To daga cikin soyayya manzo Allah muke magana shine Yabansa da abin da ya cancanci a yabe shi da shi. Sannan daga cikin soyayyar manzon Allah shine girmama hadisinsa, ma'ana maganarsa da zancensa, da kuma rashin ɗaga sauti a gare shi in za a kira manzon Allah ko hadisin annabi, da kuma rashin wucewa gaban annabi sallallahu alaihi wasallam wajen aikata wani abu a cikin addini wanda annabi bai karanta ba. Wannan soyayyar manzon Allah ce take tabbatar da haka. Ka girmama hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zancen annabi, hatta wajen karanta hadisin a yi ladabi da magana manzon Allah, ba za a ɗaga sauti ba, ko kamar masu yaban annabi a zuwa dukan ƙirji wa ana haka, ko ka ce kuma wai ana abin soyayya annabi ce, kana kira annabi kana ihu kana tsalle, kaga ba girmama ko? To kaga ba girmama annabi kenan. Ana son nutsuwa da mutuntawa da girmamawa in za a kira annabi ko hadisin annabi ko za a yi masa yabo. Da kuma me kada a wuce gaban annabi wajen faɗa wani abu wanda annabi ya saba na annabi ko kuma abin da annabi bai faɗa ba. Daga cikin soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da yake nuna soyayyar annabi shine kasratu salati alaihi, yawaita salati ga annabi. Yawaita yi wa annabi salati yana nuna kai masoyin annabi ne. Ko yaushe ai ta salati, ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya koda naukan imani ku yi salati a gare shi da nema masa aminci. To ya ake wa annabi salati? Sahabbai suka zo suka ce ya ma'aikin Allah, kada alimna kaifa nusallimu alaik fa kaifa nusalli alaik. Suka ce ya ma'aikin Allah, mun san ya za mu maka sallama musamman a cikin sallah, to ya za mu ma salati? Sai ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita, zuwa ƙarshe. Kaga ashe daga cikin soyayyar manzo Allah shine bai halatta ba na kirkiro wani salati na jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallam wanda annabin bai koyar ba. Soyayya su shine ka tsaya iya na annabin bai koyar. Duk wani salati a duniya ba shi da garanti wajen karɓarsa kowanne, sai dai wanda aka ce annabi ya faɗa, ba ka da haufi, ba ka da kokonto, annabi ne ya faɗa wannan, in kai za ka samu lada insha Allah. Kuma insha Allah in kai za ka samu lada, saɓanin wanda ba annabi ya koyar ba, ba ka da garanti a kansa. To soyayya annabi shine yawaita yi masa salati, musamman salati Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kaga ashe bata ne a zo a ce akwai salatin da za a kwatanta shi da Qur'ani so 70,000. Ba ma wai abin Qur'ani fa ya fi darajar Qur'ani so kaza. Kaga wannan hankali ba zai ɗauka. Wannan ne hankali ne zai ɗauki wannan? Ba a ce salatin annabi ba, a kawo wani zikiri ko na salati a ce ya ninka Qur'ani so kaza. Kaga babu shi. Salatin annabi shine wanda ya koyar, Allahumma salli na Ibrahim ko kuma Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, ko Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad, ya tabbata. An gane ko? Daga cikin soyayya annabi shine yawaita yi masa salati wanda ya tabbata shi ya koyar, ba kowane salati ba fa. Sannan daga cikin abin da yake nuna soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yin hukunci zuwa ga sunnarsa, ɗauka hukunci ka kai shi zuwa ga sunnarsa da shari'arsa. Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce na rantse da Ubangijinka ba za su taɓa kasancewa mu'mine sun yi imani ba hatta ne yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun sanya ka kai ne mai musu hukunci a cikin abin da ya faru tsakaninsu. Shine wai hakimu hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum. Da ƙarshe aka ce sun bala ya jidu fi anfusihim harajan, ba za su samu wata damuwa da kunci saboda manzo Allah ya hukunci ba. Wa yusallimu taslima, suna miƙa wuya miƙawa. Ya ake nufi da wannan? Idan kuka yi jayayya ko ka ma'ana wani abu ya rikice maka a cikin addini, mumini masoyan annabi sallallahu alaihi shine zai kai hukuncin sa ya ci, ya ɗauko ayar Qur'ani ya nema a Qur'ani, in bai samu sai ya koma sunna. Wannan shine yake nuna imani fa da annabi fa da soyayyar manzo Allah, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun sanya ka ka zamto kai ne mai musu hukunci a cikin abin da ya faru a tsakaninsu. Annabi baya nan yanzu, sunnarsa tana nan, ita za ta yi hukunci tsakanin mutane. In dai ba a bi sunna ba, ba za a taɓa zuwa ba, za a yi ta samun saɓani.
Wannan ya ɓangare ya ce wannan kabila kaza, ko kuma me yake da suna ɗariƙa kaza, wannan ya ce ɗariƙa kaza, kowa son zuciyarsa. Ba abin da zai haɗa mutane. Me ya haɗa mutanen farko, sahabbai, shine Alƙur'ani da sunna. To ana so a haɗa dawo wannan, kowa ya jefa da ra'ayinsa, a ɗauki wannan, sai al'umma ta zamto al'umma ɗaya. To daga cikin soyayyar manzo Allah shine kai hukuncin ka zuwa ga sunnarsa da shari'arsa. Daga cikin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine azabbu an wa difa'u an sunnati diddu kullu mubdil wa mushakkikun. Shine soyayyar manzo Allah shine ka dinga kare annabi. Duk wanda zai kawo farmaki ga annabi ka dinga karewa, ko ya kawo ƙararrayi ga sunnan manzo Allah ka doke shi, ma'ana ka kare wannan, ka fito kai bayani hadisan da wanda suka kawo ƙarya ne, da wanda suka kawo ƙarya ne, maganar da wani ya faɗa akan annabi ƙarya ce. Soyayyar manzo Allah ce ka dinga ba annabi kariya da sunnarsa, shi ma wannan soyayyar annabi ce. Ga duk wani wanda yake maɓarnaci mai kawo shakka a addini, to dole a fito a yi masa raddi kowaye. Duk wanda zai taɓa annabi ko zai taɓa sunnarsa, daga cikin abin da yake motsawa masoyan annabi a zuciyarsu ba sa iya bacci, sai sun fito sun yi raddi, abin zai dame su su kasa bacci. Sannan daga cikin soyayyar manzo Allah shine kwaɗayi akan yaɗa ta ita wannan sunna annabin tsakanin mutane, a yaɗa ta tsakanin mutane, wacce take safiya naƙiya, wacce take tsaftatacciya tatacciya, sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga duk wani wanda a tace wannan sunna ɗin a yaɗa ta cikin mutane, a tato ta ingantacciya, a nisanta ta da duk abin da yake ɓangarorin bid'o'i, ka a cakuɗa ta da bid'a, sunna annabi a ware ta, a tsaftace ta. Shi yasa malaman hadisi suka yi ƙoƙari wajen tace hadisan annabi, su ne masoyan annabi na gaskiya. Malaman hadisi suna daga cikin masoyan annabi. Aka ce nadarallaha nadarallahu ra'an sami'a makalati. Allah ya ce Allah ka ni'imta fuska, ka haskaka fuska mutumin da ya ji hadisi na ya isar da shi zuwa ga al'umma ta kamar yadda ya ji. To shi yasa aka ce daga cikin alamar abin da zai nuna masu karanta hadisi shine fuskar sa za ta dinga haske a ranar kiyama. Kullum suna cewa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka duba tarihin magabata malaman hadisi, za ga saboda soyayyar manzon Allah sallallahu kullum karanta hadisin annabi suke, za ga sun yi mutuwa mai kyau, kyakkyawar cikawa. Har a zamanin nan namu wanda suke malaman hadisi za ga wace irin mutuwa suke, kullum karanta hadisi suke, kullum karanta hadisi suke. Wannan alama ce ta soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya da sunnarsa a cikin mutane, suna ingantacciya, tsaftatacciya, da kuma kore mata duk wani abin da yake bid'a. Daga cikin soyayya annabi sallallahu alaihi wasallam shine kwaɗayin ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shauki zuwa gare shi, domin ya ce a cikin hadisi, inna min ashaddi ummati li hubban unasun yakununa ba'di yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa malihi. Mazala ya ce hakika daga cikin al'ummata akwai wanda suke tsananin soyayya ta, ma'ana suke tsananin sona, amma wasu mutane ne za su zo a bayan bana nan, ɗaya daga cikinsu zai yi kwaɗayin a ce da za a ce ya ba da iyalinsa da dukiyarsa don ya ganda zai bayar. Haka manzo Allah ya ce mutane za a same su a bayansa wanda suna tsananin so sansa, za su iya sadaukar da dukiyarsu da iyalansu da komai don a ce su ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin soyayyarsa shine ka dinga shauƙi, kana so ka ga annabi, kana shauƙin ganinsa. Sannan daga cikin soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam shine san littafin da aka saukan masa, alƙur'ani kenan. Ka dinga ƙaunar ƙur'ani da san ƙur'ani da ƙoƙarin koyansa da yin iliminsa, wanda shi ma san annabi ne, saboda littafin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin soyayyar annabi, abin da yake nuna soyayyar annabi shine ittiba'u sunnatihi, bin sunnarsa. Duk abin da zaka yi, zaka yi ƙoƙari ka ga menene na annabi dan kai koyi da shi. Domin a cikin abin da yake nuna kana son abu shine kullum koyi da wannan mutumin kake. Sallah ce zaka ce ya annabi yake, azumi ne ya annabi yake, ko zakka ce ya annabi yake, zikiri ne ya annabi yake, duk wasu ibadu shine ka bi sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin soyayya annabi sallallahu alaihi wasallam shine san iyalan gidansa da sahabbansa.
Shi ma soyayya annabi ce. Dukkanin ahalin baitin manzo Allah, ahalin gidansa, ka so su, ba wani wara da wani da wani, ko ka zagi wasu ka so wasu ka kisan wasu, wannan munafunci ne. Ka so su gaba ɗaya. Idan ka zagi wasu ka so wasu, ba ka so annabi ba. Domin duk ahalin annabi ne, sai ka so su duka, ka zamto masoyin annabi na gaskiya. Sannan sahabban annabi su ma ka so su dukkaninsu, ka ware wasu ka kisan wasu. Daga cikin soyayya annabi ka so sahabbansa dukkaninsu. In ka so su ka so annabi, in ka ƙi su ka ƙi annabi. Iyalansa ka so su baki ɗaya, in ka so su ka so annabi, in ka ƙi su ka ƙi annabi, domin tsatsansa ne. Sannan daga cikin soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam shine nisanta bid'a, domin ita bid'a tana cin karo da abin da annabi ya faɗa ne, tana yaƙi da sunna annabi ne. Alamar soyayya ta annabi shine kana ƙoƙarin gujewa bid'a, kai masoyin annabi ne kenan. Amma lokacin da kake aikata bid'a, to kana ƙoƙarin mai kawo annabi kishiya kenan a cikin shari'arsa da sunnarsa. An ce ga zikiri, ga salatin annabi, ga wani salati an kawo wanda ba annabi ya koya ba, to wanne zaka ɗauka? Masoyin annabi na gaskiya shine zai jefar da wancan ya ɗauna annabi, in dai soyayya gaskiya ce. To daga cikin alamar da take nuna soyayya annabi shine nisanta duk wani abu da yake bid'a a addini wanda aka kirkiro shi wanda ba annabi ya koyar ba. Wannan alama ce ta soyayya annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ga kana aikata bid'a, to har yanzu dai soyayya ka akwai matsala, kai ba masoyin annabi ne na gaskiya ba. Sannan daga cikin abin da yake nuna a soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam shine rashin guluwi a cikin annabi. Rashin guluwi wajen annabi kenan. Guluwi, in aka ce guluwi shine ƙetare iyaka wajen yabansa, ko alguyu kenan. Adamul guluwi fihi li shiddati bugudihi zalika, saboda manzo Allah baya son guluwi. Mun karanta hadisi da zai ce la tadruni kama adratin nasara ibn maryam, kada ku kuzuzuta ni, ku ruruta ni, ku bani sifofi wanda ba nawa ba, kamar sifofin Allah, kamar yadda nasara suka yi wa Isa dan Maryam har suka ce Allah ne, suka bauta masa. To daga cikin soyayyar annabi shine ka bar shi a matsayin da Allah ya ajiye shi, ka girmama shi, ka mutunta shi. Ba abin da Allah bai masa na girmamawa da mutunta, ba irin falalar da Allah bai bashi ba, ba irin darajar da Allah bai bashi ba fiye da wacce za mu roƙa masa ko mu gaya masa. Duk wata falala Allah ya tattara masa. To saboda haka ka tsaya iya sifarsa da iya falalar da Allah ya bashi, ba za mu iya lissafe ta ba. Domin Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani, inda Allah yake cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa allamaka ma lam takun ta'lamu kana fadlullahi alayka azima. Falala Allah a gare ka mai girma ce ya ma'aikin Allah. Saboda haka abu na kusan ƙarshe a mahadarar mu, lokaci ya riga ya cin mana saboda maudu'i ne muhimmi, shine menene asarul mahabbatu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sakamakon soyayya annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga wanda suke masoyan annabi, wani sakamako za su samu? Daga cikin abin da ake samu na sakamakon soyayyar annabi shine soyayyar Allah. Allah zai soka in kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu daga cikin asa ko result, sakamako na soyayyar manzon Allah shine zaka dinga bin sunnarsa. Dalilin soyayyar manzon Allah zaka bi sunnarsa. Daga cikin dalilai ko sakamakon soyayyar annabi shine zaka kuɓuta daga azabar wuta, ka samu rabota da aljanna. Dalilin me? Soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga shine sakamakon soyayyar manzan Allah. Man ata'ani da kalal janna wa man asani faqad aba. Sannan daga cikin sakamakon soyayyar manzan Allah shafa'atuhu, samun cetonsa. Zaka samu ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi zai cece ka saboda kana son sa. Daga cikin sakamakon soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine kyakkyawar cikawa, husnul khatima. Zaka yi kyakkyawar cikawa insha Allah saboda mai soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk ga tarihi na ya tabbata tun daga sahabbai da wanda suka buya bayan su, wace ɗin cikawa suka yi saboda mai soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa sun kyakkyawar cikawa har a tashi alƙiyama ana abatarsa da alkhairi. Sannan daga cikin result, sakamako na soyayya annabi da ake samu shine ƙarin imani. Tana sa bawa ya ƙara imani, imaninsa ya ƙaru. Sannan daga cikin da sakamakon soyayya annabi shine tana janyo albarka a cikin rayuwa da arziki. Dalilin soyayyar manzo Allah, rayuwarka za ta yi albarka.
Sai ka ga an baka shekaru kaɗan, amma abin da za ka yi sai kamar wanda aka ba shekaru 500 ne ko ɗaruruwa kaɗan, saboda albarkar da aka sa a cikin shekara, saboda soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana jawo albarka cikin shekaru da arzikin da Allah ya baka. Wannan shine a taƙaice, lokaci ya riga ya ja, ba dan abin ya kare ba. Abu na takwas, su waye masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Masoyan Annabi su ne wanda suke son Annabi, suke bin shi, suke koyi da shi a kowanne halin rayuwarsu, kuma su ne wanda suke son sahabbansa baki ɗayansu, suke son iyalan gidansa baki ɗayansu, kuma su ne waɗanda suke kishi akan abin da yake, ko kuma suke kishi akan alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam, daraja Annabi kenan. Sannan daga cikin wanda suke masoyan Annabi su ne wanda suke miƙa wuya ga umarninsa. Annabi ya ce kaza, za su sallama, ba sa saba. Sannan kuma da ɗabi'antuwa da ɗabi'unsa, shi Annabi suna ƙoƙarin koyi da ɗabi'unsa su masoyansa. Wannan su ne a taƙaice masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na ƙarshe a mahadarar mu shine menene mazahirul mahabba, abubuwan da suke bayyana a fili da suke nuna kana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna da yawa. Daga ciki akwai koyi da shi Annabin sallallahu alaihi wasallam a cikin ibadu da ma'amaloli. Wannan alama ce da take bayyana a fili, a ga kana ibada irin ta Annabi, kana kwatantawa da ma'amala irin ta Annabi. Mun karanta sifofinsa ɗazu, irin su amana da gaskiya da haƙuri da juriya da sauransu. Duk wannan alama ce da take nuna kai masoyan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, a ga kana kwatanta, kana koyi wajen bauta, ka yi bauta irin ta Annabi, wajen mu'amala, ka yi mu'amala irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu daga cikin abin da yake bayyana yake nuna cewa wane yana son Annabi shine sallallahu alaihi wasallam, ka yi koyi da ɗabi'unsa da sifofinsa wanda suke ababen godiya. Sannan daga cikin abin da yake bayyana na soyayya Annabi sallallahu shine a shafaqatu ala ummatihi, tausasawa al'ummarsa. Wani alama ce da take nuna kai masoyin Annabi ne, kana tausasawa al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kana tausaya musu, kana jin kansu, kana tausayin su. Daga cikin alama da take nuna kai masoyin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam shine kwaɗayi ga addininsa, alghiyara ala dinihi. Ka ringa kwaɗayin addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sunnarsa. Ko yaushe zaka dinga kwaɗayi da abin da yake sunnar Annabi da kuma addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am, eh, mun gama ma. Saboda haka wannan yana nuna cewa ka dinga kishin addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam na musulunci da kuma sunnarsa. Wannan duk yana daga cikin alamomi da suke nuna kai masoyin Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A lokaci ya riga ya cin mana ƙwarai da gaske, mun ƙara lokaci duba da maudu'i ne muhimmi, amma duk da hakan akwai abubuwa muhimmai wanda ba mu riga mun faɗe su ba a wannan muhadara tamu, sai dai in munasaba ta sake kawowa. Idan Allah ya kai mu wani lokacin za mu sake ɗauka irin wannan maudu'i mai magana a kansa, ko kuma idan karatuka da muke shi ma za mu sake insha Allah a gabatarwa. Za mu taƙaita a nan insha Allah. Akwai wani fa abinda na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda na yi kuskure, Allah ka yafe min ni da ku baki ɗaya. Akwai wani ita wanda na faɗa, Allah ka ba mu lada baki ɗaya. Wanda na yi kuskure, Allah ka yafe mana ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyan mu gida da asibiti, Allah ka tashi kafaɗinsu, ka yaye musu, ka sa ka fara ne. Mamatanmu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmi, Allah ya mutu dukansu, Allah ya musu rama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa a ƙarshen makoman mu shine aljanna baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma Ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.